Gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta sanar da soke lasisin kamfanoni 30 da ke jigilar man fetur biyo bayan kin amincewar da motocin kamfanonin suka yi na ɗaukar mai daga Nijar ɗin zuwa ƙasar Mali. Matakin ya biyo bayan rahotanni da ke nuna cewa direbobin motocin ɗaukar man sun ƙi jigilar fetur ɗin zuwa ƙasar Mali ne a sakamakon barazanar tsaro akan hanyoyin da ake bi, musamman ma a yankunan da ake fama da hare-hare na 'yan ta'adda da kuma na masu tada ƙayar baya. Wata sanarwa daga hukumomin Nijar ɗin ta bayyana cewa gwamnati ba za ta lamunci duk wani abu da zai kawo cikas ga manufofinta na samar da makamashi da kuma cika alƙawarin haɗin gwiwa na ƙasashen ƙawancin AES ba. Ta ce kamfanin da aka soke wa lasisi sun karya ƙa'idojin aiki da aka sanya musu, musamman ma a ɓangaren jigilar man da aka amince da su. Gwamnatin ta jaddada cewa soke lasisin wani mataki ne na ladabtarwa, ta da gargaɗin cewa duk wani kamfani da ya kasa cika alƙawuran da aka ɗauka zai fuskanci irin wannan hukunci. A martanin da ake yi, ƙungiyoyin direbobin motocin ɗaukar man sun bayyana cewa matakin na gwamnati ya yi tsauri sosai, inda suka ce babbar matsalar ba akan aikin ba ce, illa rashin tsaro da ake fama da shi akan hanyar da ake bi zuwa ƙasar Mali. Sun ce rayukan direbobin na cikin hatsari matuƙa, don haka wajibi ne gwamnati ta samar da cikakken tsaro kafin tilasta aikin jigilar kayan. Malam Sa'idu Hassan shine shugaban ƙungiyar direbobi masu dakon mai a Jamhuriyar Nijar.
Ya kamata in za su ɗauko wani mataki su kira mu, mu da asu gaban direbobi, tambaye mu abu mu ba su amsa. Mu da muna cikin filin, mu ne muka san abin da ke wakana. Mu zamana da su mu tattamna, sannan ne za mu samu mahita. Amma in dai a haka ne za su yi, gaskiya ba a samu mahita. Kuma cikin direbobi wanda an ka haramta musu aiki, akwai waɗanda suka tai Bamako da mai, sun wuce Lome, sun ɗauko mai daga Lome kuma sun kawo nan ya mai sun ka sauke shi. Shi yasa mun kake wannan lamari mu ba mu gani gaskiya a cikin shi ba.
Shugabannin reshen ƙungiyar Transparency International a Jamhuriyar Nijar in ta bakin jagoranta Malam Mamman Wada ta bayyana rashin dacewar ɗaukar irin wannan mataki.
Fi sabilillahi an takura, an gwadi iko kama karya ne. A ce an tura motoci cikin inda ake iya gamuwa da 'yan ta'adda, cikin inda ake iya kashe mutanen a ƙona motocin. Wato ba dole ba ne mutum ya ba da motoci, ba dole ba ne shi yarda. Tunda Mali suna da motoci, har da magana suke zuwa, muna gamuwa da su suna ɗauko mai. Suna iya ba da nasu motoci, ƙasar ce za su ceto, amma a ce nan wurin a takura ma mutane saboda ba a kai mai Mali ba, ga ganin mu an so kai ƙwarai.
A ɓangaren jama'a kuma, wasu 'yan ƙasar na goyon bayan wannan matakin na gwamnati, suna cewa dole ne a ɗauki mataki mai tsauri domin kare muradun ƙasa da haɗin gwiwar yankin Sahel, kamar yadda Malam Abdul Nasir Sa'idu ya bayyana.
Shi a dokance wannan abu da ake cema requisition, kamar gwamnati yana iya ɗaukar ƙuduri mataki na cewa da yana buƙatar kayanka ko abu don saboda a yi aiki kaza. Kenan kaga a dokance tsari ne wanda in aka zartar da shi ba ka iya hana kanka kuma ba ka iya hana kayan da ke gare ka. Kuma dan an yi hukunci a cikin wanga lokaci da muke ciki, mu muke ganin ba matsala bace ba, daidai ne tunda doka ta yi haka nan. In aka ce za a liƙe ido, to cikin irin barazanar da muke, abun yana iya yin tasiri ya kai hogen da zai yin ƙarfin gwamnati, gwamnati ba za ta iya yin komi ba.
Rahotanni sun nuna cewa gwamnatin Nijar din na ci gaba da tattaunawa da hukumomin tsaro da kamfanonin sufuri domin neman mafita da za ta tabbatar da jigilar man fetur din cikin cikakken tsaro ba tare da jefa rayukan direbobi cikin hatsari ba. Sahura Usman, FVM Hausa International.